Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 23, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tsaki ya kaɗan ya ce, "Sorry, bari mu sake." Alif ya ƙara sakewa, an ci sa'a ya yi sallarsa daidai. Bayan sun idar ya addu'o'i ya dafa kanta bayan ya gama. Ya ce, "Kina jin yunwa?" Ta ce, "A'a, sai an jima." Ya ba ta fresh milk ne mai yawa ya dinga ɗora mata sai da ta ce ta ƙoshi. Shi ma ya sha, daga nan ya ce, "Mu kwanta mu ɗan yi bacci, sai yamma za mu fita." "Kamar ka san kuwa bacci nake ji," ta furta tana mai hayewa saman bed. Shi Alif kuma bai son ya lallaɓa ta ta ƙi yarda, shi ya sa shi ma ya haura saman bed ɗin. Yana binta da mayan kallo, idonsa ya ji ya yi ja har wani ƙyalli cikin ƙwayar idonsa ke yi. Ganin bai yi fara'a ba, Shukura tunaninta ko laifi ta masa, ransa ya ɓaci, sai ta dawo ta shige jikinsa ta lafe. Gashinta ya fara shafa mata a hankali cike da nutsuwa, sai kuwa ya ga idonta ya rufe za ta yi bacci. Sai ya daina shafa gashin ya ɗan cije ta a kunne kaɗan. Ba shiri ta buɗe idonta tare da sakin ‘yar ƙara kaɗan. Murmushi ya yi wanda ya ƙara masa kyau. Nan suka ci gaba da abubuwansu suna farantawa junansu rai. Gaba ɗaya jininsu ya ɗume lokacin, ba abin da suke ji. Sanda ya yi wa Shukura kalar wani salo cikin sarƙewar murya mai kalar kuka ta ce, "Allah ya tsine wa wanda yake raba mu kowane." Saboda ta tuna yadda aka raba su na tsawon wata 2. A hankali Alif ya ce, "Baby, yau zan karɓi haƙƙina." Shukura nan take ta ce, "Ka yi daidai ɗan autana, karɓi abinka wajen duk wanda ya danne ma haƙƙi. Kar ka sake wa koma waye ya danne ma haƙƙi." Can ta wani shi tana wani shiɗewa kamar ana zare mata rai. Sai da ta farfaɗo ta ƙara cewa, "A ofis ne aka danne ma haƙƙin naka ko a Turai ko momi ce?" Alif dariya ta zo masa da ƙyar ya maida ta yana kallon ikon Allah har da kiransa da ɗan auta. Ta ƙwace jikinta da mugun sauri. Ta yi wa Alif bazata, bai taɓa tunanin za ta yi yunƙurin ƙwacewa ba. A can gefe ta matsa ta dunƙule jikinta ta ce, "Ni na gaji, ya kama ya ishe ni." Alif bai san sanda ya ce, "Ke what? Ai kin yi kaɗan yarinya, gwara ma ki tsaya mu ba a hankali." Shukura ta ja hijab ɗinta ta saka ta miƙe tsaye saman bed za ta gudu. Ta fara ƙoƙarin dira ƙasa. Ya tare hanyar, ta koma ɗaya side ɗin ya tare nan ma. Ta dawo ta yi matuƙar firgita sai jikinta sai rawa yake. Ta fara roƙonsa, "Ya Alif, in kana yi wa Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri don darajar Allah. Don girman ya Rasulullah da zatin Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni."
Ta ci gaba da cewa, don girman ya Rasulullah, don Allah, don zatin Allah ka ƙyale ni. Wallahi da zafi, wayyo uwata na shiga uku. Tana yarfa hannu. Ta ce, dama yaya haka ake yi ne wai? Ashe da gaske mata suke yi. Na ji labari ban yarda ba. Yanzu ko kunya ta ma ba ka ji. Dariya ya ce, wallahi kika sake na kama ki. Ba ki zo da kanki ba, Allah sai na miki da zafin gaske. Wanda sai kin suma. Shukura ta maƙale kafaɗa suna tsaye saman bed. Wai don Allah ka sa kayanka. Ni fa kunyar ka ma nake ji. Ya ce, bari ki gani mana. Ya zo zai kama ta ta turga ƙasa. Ya jawo hijab ɗinta ta ƙwala ƙara a rikice Sai da 'yan hotel ɗin suka ji ƙara, kowa ya firgita. A ina ne kar fa a yi kisan kai. Nan fa ma'aikata suka fara bincika ɗakuna don tabbatar da zaman lafiya a hotel ɗin. Da gudu suka fara zaga ɗakin Shukura dai ta koma saman bed ta tsaya tana haki. Kama ta yi tare da fige hijab ɗin ya yarfa ya jefar gefe. Ya samu kamar a filin dambe. Alif ya kwarfe ƙafafun Shukura ta faɗi rakwaf saman bed. Dama ya ce ba mutunci idan ya kama ta. Kuka ta fara rerowa da sauraron ta bai yi ba ma. Ya ci gaba da yi abubuwan da ya fara mata. Hawaye yana shararo mata yana haɗawa da hawayen yana shanyewa. Bata ce komai ba yana mata mugunta iri-iri a ranta ta yarda. Alif baya wani santa ita take haukarta. Ya kusa shigarta kawai securities ɗin hotel ɗin suka ƙwanƙwasa ƙofa. Tsaki ya ja ya sa mata hijab ɗinta shi kuma ya sa boxers ya buɗe ƙofa a fusace. Security sai da ya tsorata ya ce, "I'm sorry sir, ina duba ɗakuna ko lafiya, ɗazu mun ji ana ta ƙara. Ba ma so a samu matsala shi yasa ka san duniya." Da ƙyar Alif ya ce ba nan ba ne ba ya banke ƙofarsa. Ya koma yana zuwa Shukura tana nan inda take tana kukanta. Ba mutunci ya ɗaura daga inda ya tsaya domin ta ishe shi da kuka wanda har ransa kukan yana damun shi. Bai son ya ganta cikin damuwa, tsaki ya ja tare da ture ta gefe. Ya ce, "Kin ci sa'a na haƙura. Yanzu kuma sai ki ci gaba da yi min kuka." Shukura lokacin ta yi dariya ta daina kuka ta ce, "Abu mai sauƙi, zan biya ka kayan tsiyarka." Kin raina ni Shukura, ni kike cewa kayan tsiyata ko? Ya yi haƙuri, to ba haka nake nufi ba, to ai kai ne ka jawo na raina ka. Bayan sun yi wanka sun yi sallah azahar ne ya yi musu odar abinci suka ci. Ƙarfe 5:30 suka ɗau wankan suga suka fita Momi tana zaune. Nima ta faɗo falon da sauri ta kusa faɗa kan Momi ta ce, "Albishirinki. Yau mun ga Shukura da Farhan suna iskanci. Shi da Shukura matar Alif. Kalli hotunan nasu." Wayar Momi ta karɓa ta ce, "Kai wannan ai kamar Alif." Nima ta ce, "Farhan ne, mu fa mun gan shi ƙiri-ƙiri. Yana ƙasa da kai suna shan love." Momi ta ce, "Ba ku da hankali, wannan Alif ne, ni fa na raine shi da kaina." Nima ta fara rantsuwa ita fa Farhan ne, musu ya kaure tsakaninta da Momi. Momi ƙarshe ta ce, "Da daddare za ki kai ni hotel ɗin, zan tarfa ɗan iska, kuma ni na faɗa miki Alif ne, ba ku kula ba ne, ni zai raina hankali. Wani ya dinga ɗaga waya ashe yana Najeriya, ai kuwa bai nemi zaman lafiya ba. Wallahi in dai muka haɗu yau zan gwada masa ba shi da wayo. Alhamdulillah Abba baya ƙasa, to ni zan yi maganin shi." Alif ya fara shirye-shirye za su bar ƙasar tare da Shukura. Ƙarfe 11 na dare Alif ya shararo mota cikin hotel ɗin. Shukura an kame a gaban mota suna ta dariya suna hira cikin so da ƙauna. Ba zato suka ga Momi da Ni'ima katsam a gabansu. Jikinsa ya yi sanyi amma sai ya fuske ba tsoro ya fito ya buɗe wa Shukura ta fito. Sannan ya riƙe hannunta tare da ledojin da suka yi shopping. Momi ta matso gaban shi kafin ya yi magana ta kwashe shi da mari. Da sauri Shukura ta ɗaura tafin hannunta saman kumatun shi. Tana shafa masa tana, "Sannu my hero, kar ka damu." Kai ya ɗaga Shukura irin ya ji ɗin nan. Momi ta ce, "Munafuki sallamamme ɗan iska butulu wanda bai san mutunci ba. Ai dama an faɗa. Riƙe ɗan wani masifa ne, irin ku ne masu kashe wanda suka raine ku. To ai dukiyar da kake gadara da ita ba ta ubanka ba ce, jinin matsiyata. Gadon tsiya da talauci, kar fa ka manta Ko uwarka doya take siyarwa a titi marar asali butulu. Na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni, ai mijina ya baka dukiyar da kake juyawa, komai namu ne. Kan ka yi tunani dan an yi yarjejeniya da lauya shi kenan, to wallahi mutuwa Abba ya yi za mu iya cewa ba mu yarda da kyautar ba, dole a ƙwato kuɗinmu a ba mu, a dawo a kawo wa masu gado. Kuma ka sani sai da yarda ta aka baka kuɗin, don haka yanzu ma ba ta ɓaci ba. Daga yanzu zuwa gobe ka kawo min duk abin da ke hannunka na kuɗinmu, ka zauna da Shukura ku ci talauci tunda ita ka zaɓa. Haƙuri ya fara bata, shi bai san fushin Momi kuma baya ganin laifinta, amma tuni ta ja Ni'ima tana tafiya tana masifa. Ka sire min, na tsane ka. Wallahi haka suka faɗa mota suka yi gida. Alif a waje ya tsuguna tare da dafe kanshi, ya ji haushin lafazin Momi. Shukura tausayin mijinta ya kama ta. Hawaye ya shararo mata. Ita ma ta tsuguna kusa da shi tana ta kuka. Babu wanda ya ce wa kowa komai. Alif ne ya danna zuciyarsa ya ce mu je ciki my queen. Yana jan hannunta ta miƙe ta bi shi har cikin ɗakin nasu. Tana hawaye gefen bed suka zauna, ya ɗaura ta saman cinyar shi. Ya ce ki min shiru, komai mai wucewa ne. Da me kike dama me kike so na ji? Da abin da aka yi min ko kuma da kukan naki? Mene abin duniya ba komai ba, rayuwa ce haka take, kowa da ƙaddararsa, ƙaddarar mu ce haka. Ta ɗaga masa kai ya sa harshe ya shanye mata hawayen. Shiru ta yi suna haka sai ga kiran Abba da a waya. Alif ya ɗaga ya ce Abba, suka gaisa. Abba ya ce Alif ku sa mu a addu'a, ga mu muna cikin jirgi amma jirgi ya maƙale a sama, ya ƙi gaba ya ƙi baya, ina ji a jikina mutuwa zan yi. Na sanarwa Momi ma irin halin da nake ciki. Ga kuɗi nan ba su da yawa, miliyan 50 ne. Na baka su halak malak kuma ban ce ka faɗa wa kowa ba. Wannan sirrinmu ne. In ka tashi ka je USA wurin George ka karɓa a hannun shi. Idan Momi ko Ni'ima sun buƙaci dukiyarka da ka tara ta sanadin kuɗina ka ba su kawai. Ka je ka karɓi waccan, ba na son ku samu saɓani a kan kuɗi. Akwai wasu takardun gidaje da filaye da sauransu duk George zai ba ku. Abin da ya sa na yi haka, na ga mominku ta canja hali. Allah ya shirye ta. Allah ya sa wa rayuwarku albarka. Ka riƙe matarka da amana da iyayenka. Nan ne waya ta tsinke. Ashe jirgin ne ya faɗa ƙasa. Kafin ya je ƙasa ya tarwatse a jikin ƙaton tsauni. Babu wanda ya tsira, Abba ya rasu. Nan take labarai ya bazu ko'ina. Alif kuwa kuka yake. Shukura da ta ji komai na wayan ita ma kuwa kuka take tana gefe. Labarai kuma sai ko'ina ga labarai an sa live. Momi da su Ni'ima kusan haukacewa suka yi da suka ji labarin. Nan aka fara zaman makoki. Har Baba da Umma Saudatu suna gidan Momi. Alif da Shukura ana ta zaman makoki, an cika dam ƙasa-ƙasa da mutanen faɗin Najeriya duk ana ta zuwa ta'aziyya. Shukura da su Saudatu kam haƙuri kawai suke yi da Momi, an tara da zagi tare da harara take musu, hakan ma don mutuwa ce da sai ta kore su. Duk mutuwa da aka yi musu ba su ji ɗigon nadama ba kan Shukura da su Umma. Ana yin sadakar bakwai Momi ta kira lauya ta ce an soke kyautar da Abba ya yi wa Alif, zai maido mana da abarmu. Lauya ya ce a'a Momi ta ce wallahi za ta ɗaure shi ko ta sa a kore shi daga aiki. Shi ko ya san halin masu kuɗi a ƙasar nan, zai rasa aikin shi. Alif cikin bawa Momi haƙuri yake koyaushe. Yau ma ya damƙa mata komai wanda Abba ya bashi, kaf dukiyarsa har wacce ya tara, komai ya ba su tare da yardar lauya. Ba a ja da masu kuɗi a ƙasar nan, yanzu za su tarwatsa rayuwar mutum cewar lauya.
Momi ta karɓe dukiya ta ce, "Ni za ka mayar 'yar iska, kai ga mai kuɗi ko can ga su gada. Wai zomo ya ji kiɗan farauta, tafi wajen iyayenka ku ci talaucinku wanda ba su san mutunci ba." Bai ce komai ba, Shukura riƙe da hannunsa suka fita. Farhan ma ya san komai, ya yi tir da halin Momi da yaranta. Duk wanda ya ji abin da Momi ta yi sai ya sha mamaki daga mutuwar mutum. Sai tattara dukiya. Momi yanzu ba ta da wanda take gani a gabanta sai Mubarak, yayan su Hafsi, saboda Ni'ima tana son shi. Yana zuwa da wata siffa ta mutumin kirki. Gaba ɗaya iyalansu sun shige jikin Momi sosai, da su take harka, komai sai da su. Maman su Hafsi kuwa ita ce babbar ƙawar Momi, yanzu sai zuga Momi suke yi. Kawai sai Momi ta yi shawara da mama ko Hafsi ko kuma Mubarak. Ita ma Ni'ima haka, saboda son Mubarak da take sosai kamar ranta, sai abin da ya ce shi za ta yi. Ko unguwa za ta fita sai ta nemi izini a wajen shi, kamar an yi aure sai ya ga dama zai ce da ita. Kuma in ya ce kar ta je to babu inda za ta je. Sai so take turo manya su yi aure, amma sai ya kawo uzuri. Ya ce wani gini yake so ya yi nisa sannan zai turo. Ko ya fi so idan ya gama gininsa ya yi aure shaf-shaf cikin wata ɗaya kacal. Ni'ima ta yarda da shi domin ita a wajenta baya ƙarya. Shukura ko ta rataye jakarta suka tafi har motocinsu ya ba su. Farhan ya kwashe su Umma da Alif tare da Shukura ya kai su wani ɗan gidansa da ya gina na hutawa mai kyau sosai. Ba abin da babu, daga mai gadi sai wata 'yar aiki Hajiyayye matashiya ta kai shekaru 25. Ta taɓa aure, bazawara ce. Ita ke gyara fat ɗin cikin don yi wa Farhan girki idan yana buƙata. Alif ma yana son ta sosai saboda tare suke zuwa gidan suna hutawa. Hajiya ba abin da take ƙauna sama da Alif, so take so ta ya aure ta ko ba zai aure ta ba. To ya kasance da ita buƙatar ta ta biya, amma shi Alif sam bai san tana yi ba. Tun daga ta ga Alif ya shigo take kallon shi kamar mayya, tana ganin Shukura riƙe da hannunsa, nan take ta ji ta tsane ta. Shukura kuma haushin Hajiyayye ta ji ta ga tana yi wa Alif wani kallo tana gaida shi. Bayan sun nutsu kowa ya ɗauki room ɗin da yake so, Umma da Shukura suna falo suna tattaunawa akan matsalar da ta taso. Baba da Alif ne tare da Farhan suka yi sallama sun dawo daga masallaci. A falo suka yada zango su ma. Farhan ne ya fara magana, "Alhamdulillah, kowa ya ga abin da ya faru. Wannan mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara." Alif ya yi dariyar ƙarfin hali ya ce, "Sannu Sheikh Dalla Dalla, Dalla yi mana shiru. Ai gaskiya ya faɗa, yaron kirki," ci gaba da cewar Baba. Umma ta ce, "Kun fi kusa ai jairai." Alif ya ce, "Umma, za mu ci gaba da zama a nan tare kafin na je USA." Nan ya ba su labarin wayar su da Abba. Umma ta ce, "To ba za mu rufe ba, dole a faɗa wa magada, wato su Momi da yaranta. Idan sun amince da wasiyya shi kenan ka je Turai ka karɓa. Idan ba su amince ba a haƙura, Allah ya baka naka." Baba ya ce, "Wannan haka ne, abin duniya ba na kiyama ba, ba zai rufe mana ido ba. Dole a bi doka, dole a sanarwa magadansa." Alif ya ce, "To ba damuwa." Farhan ya ce, "Wannan gaskiya ne, idan ba su yarda ba su je su karɓi abinsu. Ni kuma zan yi wa daɗi na magana. Zai ba wa Alif jari ko nawa ne. Alif insha Allah ba zai taɓe ba, kuma in Allah ya yarda ba zai tozarta shi ba, zan yi iya ƙoƙarina." Godiya Umma da Baba suka dinga yi suna sa wa Farhan albarka. Shukura ita a dole mai miji ta ce, "Haka kawai sun sa bawan Allah a damuwa, sun hana mu zaman lafiya a kan son kai da son duniya."
Shi ma Alif ɗin da suka riƙe shi ai Allah ne ya kai shi gidan lokacin yana jariri. Wannan ai ba daidai ba ne a ce dole sai abin da kake so zai yi ko ya saɓa shari'a. Ai Allah zai saka mana. Allah kuma ya shirye su ya sa su gane gaskiya. Baba ya ce amin ‘yata, Allah ya miki albarka. Alif da sauri ya amsa da amin kamar shi aka sa wa albarka. Umma ta ce to mara kunya har da saurin amsawa ko? Saboda matarsa ce cewar Farhan, ai kai ka ƙi kawo mana matar taka cewar Umma. Farhan ya sosa kai ya ce ai na kusa Umma a taya mu da addu'a. Allah ya kawo ta gari suka amsa da amin dukansu. Shukura ta ce yaya Farhan wannan 'yar aikin a ina ka samo ta ne? Farhan ya ce ai a wajen mamata take wa aiki. Na ce ta bani ita tana yi min girki idan na zo nan ko ina buƙata lafiya dai ko? Shukura ta ce lafiya lau amma ni ba na son 'yar aiki ta yi min girki da aikin gida. Duk zan yi ni kaɗai, ka maida ta wajen mama kawai in ba damuwa. Nan take kowa ya harbo jirgin Shukura ba ta so mijinta ya kalli wata budurwa. Dariya Farhan ya yi ya ce to zan maida ta yau yau ɗin nan ma kuwa. Umma ta ce ikon Allah sannu Shukura da ƙoƙari. Alif kuwa daɗi kawai ya lulluɓe shi Shukura na kishinsa. Sallama Farhan ya musu suka fita tare da Alif sai ya ga motoci har biyu sababbi fil masu tsada an yi fakin nasu. Farhan ya ce ga motoci Dadi ya ce a kawo maka. Alif ya ce haba abin ai yayi yawa ko kula shi Farhan bai yi ba ya hau motarsa ya bar gidan. Su Umma duk sun ji daɗi sosai ganin motocin Alif ɗinsu dai ba zai taɓe ba. Shukura sai murna take. Hannun Shukura Alif ya kama ya ce mu je bedroom mu ɗan huta. Ya raɗa mata wata magana a kunne. Shukura ta rufe ido tana murmushi wai kunya. Yanzu za a ɗauko mana kayanmu na hotel. Bedroom suka shige har da saki saboda tsaro. Momi kuwa tana karɓar dukiya a Alif kaf sai ta kira Mubarak. Ganinta dole ma zai auri Ni'ima, ai sun zama ɗaya. Sai ta ɗora shi a kansu wai ya ci gaba da juya komai. Sannan sirrinsu na kuɗi da kadara Mubarak ya san komai kaf ta wajen Ni'ima. Mama da su Hafsi ihu da murna suke yi suna jinjina wa Mubarak. Alhaji Adamu bai san me suke yi ba, mama ta hana a faɗa masa. To uwa a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.